Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Tuni hawaye ya wanke mata idanu. Neman hanyar da za ta kuɓuta kawai take, amma ta kasa samu. Gaba ɗaya wani irin taushi jikinta ya mata. Wa jikinsa ya masa, ko na saƙon ɗaya baya son cire hannun shi. Tana ƙoƙarin maimaita abin da ya mata ne ya sa da ƙarfi ta ce, "Ashe dai baka da kunya. Duk wannan wulaƙancin da kake min ashe na banza ne? Tunda za ka iya zuwa gurina, ashe dai ina da amfani a gare ka. Ashe har na kai macen da za ka iya susucewa haka a kanta. Lallai maza kun." Wani irin kallo ya mata da idanunsa wanda suka sauya launi daga fari zuwa ja. Hakan ya sa dole ta maida sauran maganar da ke shirin fitowa. Da sauri ya miƙe, bai iya ce mata uffam ba, sai yanzu yake matuƙar da na sanin abin da ya aikata. Dan ga shi nan ya ja ƙiri-ƙiri yarinya ta raina shi. Dole ya kama kansa, in ba haka ba za a haifi ɗa mara ido. Dan zai iya mata dukan tsiya. A daddafe ya shige bathroom. Dan kansa ne yake wani irin mugun sarawa. Wankan tsarki ya fito ya zura jallabiya. Ya shimfiɗa darduma ya tada sallah. Nabiha tunda ta ga haka ta san ya ji zafin maganar, murmushi ta yi don ta ji daɗi. Yau ɗaya ta faɗa masa maganar da ta ɓata masa rai. Ta san yanzu ba zai ƙara kallon inda take ba, balle ya ce zai kasance da ita. Gyara kwanciyarta ta yi ta fara baccinta cikin kwanciyar hankali. Shi ko ya jima yana sallah, sai da ya yi sallar asuba ya sha magani. Ya tafi falo ya kwanta, sai a sannan ya ɗan ji dama. Ba jimawa bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Washegari da wuri ya shirya ya tafi wajen meeting, domin so yake su yi su kammala su koma gida su raba ɗaki. Ta yadda ba zai na maganin ta ba balle ya ji wani abu. Ko da ta tashi bata tattashi a ɗakin ba, wanka dai ta shirya cikin ƙananan kaya. Dan ta ɗauki aniyar sai ta rama duk wani cin mutunci da ya mata. Ko'ina na ɗakin ta gyara, duk da akwai mai gyara amma ta hana su zuwa. Ta buɗe ɗakin da ƙamshi, haka kawai ta ji tana sha'awar fita waje. Dan tunda suka zo ko nan da can bata taɓa zuwa ba tunda suka shigo ɗakin su. Hijabi ta ɗauka madaidaici, ta ɗauki wayarta ta nufi ƙofa, murɗawa ta ta ji ta a rufe. Tsaki ta ta dawo ta zauna, sam bata so hakan ba, ta so ta ware ƙafarta. Cikinta ne ya ɗan murɗa alamun yunwa, mamaki ne ya kama ta. Ganin yau bai ajiye mata breakfast ba, wayarta ta ɗauko ta shiga lambarsa. Dannawa ta yi har ta gama ringing bai ɗaga ba. Ta ƙara kira ya fi sau 10, a na 15 ne ya ɗauka. Dan dama yana kallo, ɗaukan ne ba shi da niyya. Cikin ɓacin rai ya ce, "Who is that crazy caller?" But ban yi mamaki ba. Dama mahaukaciyar ce ta gaske, in ba hauka ba, ta yaya kin kira fiye da 10 kin ga ba a ɗaga ba sai ki sarara mun. Tunda baki san me nake yi ba, duk lokacin da na gama ai zan kira ki. Amma tsabar gidadanci kin kasa hakan. Nonsense. Ta ji zafin maganarsa sosai, amma tsabar yunwar da take ji bai sa ta nuna masa ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Dama yunwa nake ji. Babu abin da na ci, kuma na je zan buɗe ƙofar na samu a rufe, shi ne na kira ka." Tsaki ya ja ya ce, "Sai ki jira time ɗin da zan dawo." Ya faɗa tare da ɗan dogon tsaki ya kashe wayar. Murmushi kawai ta tare da bin wayar da kallo har haskenta ya ɗauke, tana nan zaune. Bai wani ɗan lokaci ba ya shigo tare da mai tsaronsa mutum ɗaya, hannun shi riƙe da leda. Yana zuwa ya ajiye tare da rusunawa ya yi waje. Shi ko Taufik sau ɗaya ya kalle ta ya kau da kai ya shige bedroom, don tuni ya ji wani iri. Ita ko ledar ta jawo ta ci iya cinta ta bar sauran. Ko da dare kamar kullum falo ya koma. Amma yadda ya ga dare haka ya ga safiya, bai iya rintsawa ba. Ya yi mamaki sosai ganin a da ba haka yake yi ba. Amma yanzu abin ya zarce tunaninsa, dole ya nemi mafita. Hakan ya sa ya yanke shawarar zai na bar mata duk wani abin buƙata, ba zai na dawowa gidan ba har sai ya tabbatar ta yi barci. Don in ba haka ba, ba za ta bar shi ya zauna lafiya ba. Hakan ko aka yi, don tun daga ranar ya daina zama, ko sun gama abin da za su yi baya dawowa.
Sai ya tabbatar ta yi barci duk da dai mararsa bata daina ciwo ba, ita ko a jikinta. Sai zuwa yanzu tana matuƙar ganin ƙima da darajarsa, duk abin da yake tana gani kuma tana sane, don ko ta yi bacci yana shigowa turarensa ke sanar da ita zuwansa. Yau ma kamar kullum sai ƙarfe 12 ya shigo gidan, sai da ya wanka ya shirya ya nufi falo ya kwanta. Tana jin ya fita ta tashi don dama yau bata yi bacci ba. Toilet ta faɗa ta yi wanka ta fito ta shafe jikinta da lotion mai ƙamshi, ta ɗauko wata 'yar figegiyar riga da marabarta da babu duk ɗaya. Don duk wani lungu da saƙo na jikinta ana kallo, ta feshe jikinta da turare. Ta nufi falon duk da tana jin kunya, amma ta ƙudiri a ranta sai ta nuna masa ita ba ƙwaila ba ce. Kwance ta same shi idanunsa a lumshe, da gudu ta taho ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Ya Taofiq, motsi nake ji kamar akwai mutum a ɗakin." Cikin masifa ya ɗago, sai dai ganin rigar jikinta ya sa ya wani haɗiye miyau, ji kake ya ba da sautin muƙut. Ya kasa abin da ya yi niyya illa bin jikinta da wani irin kallo, gaba ɗaya ta hargitsa shi. Cikin cool voice ya ce, "Wayyo Allahna." Da sauri ta riƙe shi tare da faɗin, "Afwan, me ya faru?" Ta ƙarasa tare da jan sunan da ta laƙaba masa. Jin wani irin sanyi ya da ya ji sunan da ta kira shi da shi cikin wani irin salon bariki. Miƙewa ya zauna tare da ɗora ta a cinyarsa ya ce, "Wai ke don Allah wace iriyar fitinanniyar yarinya ce? Na ce miki ki daina zuwa inda nake amma kin ƙi. Wai so kike ki kashe ni ne don Allah?" Dariya ce ta so ƙwace mata amma ta riƙe ta cike da shagwaɓa ta ce, "Na shiga uku, kisa kuma Abuwan? Me ka min da zan kashe ka? Ni ko sauro ba na iya kashewa balle mutum sukutum. Kawai don na ce ka zo ka duba min ina jin motsi a ɗaki shine za ka ce zan kashe ka?" Ta faɗa tana bubbuga ƙafa alamar shagwaɓa. Ai tuni hankalin Taofiq ya ƙara tashi. Gaba ɗaya ya gama birkicewa. Sun jima a haka sai da ta tabbatar ya zo har wuya sannan ta sa iya ƙarfinta ta hankaɗe shi. Ta rugo a guje ta shige bedroom tare da saka key. A fusace ya biyo ta amma ya ji ƙofar gam a rufe. Wani irin zufa ne yake keto masa, cikin dauriya ya fara buga ƙofar yana faɗin, "Nabiha, ki buɗe min ƙofar man." Dariya ta mai isa ta ce, "Wallahi ba zan buɗe ba. Ba ni ce kake kira ƙwaila ba, ka je ka nemi babbar mata ta biya maka buƙata amma ba Nabiha ƙwaila ba. Wallahi yau ya Taofiq kana matuƙar bani mamaki, na kasa gane kai ɗin wane kala ne. Sai da ka gama zagi na sannan ka lallaɓa za ka cuce ni. Dama na gaya maka in na tashi ramawa sai na yi maka abin da kai baka min ba." Daga haka ta shigewarta ta haye gado tare da janyo blanket ta rufe jikinta da shi. Cikin matsananciyar buƙata ya ce, "Don Allah Nabiha, ki zo ki buɗe min. Ko iya na yau sai na nemi mafita. Don Allah ki taimaka min." Ya faɗa kamar zai yi kuka don a matuƙar buƙace yake. Tana jin sa amma ko gezo ba ta yi ba. Babu irin roƙon da bai mata ba amma ta ƙi. Dole ya sa da ƙyar ya koma kan kujera ya kwanta. Yana jin mararsa kamar za ta fashe don azaba. A haka ya kwana cikin matsanancin hali. Dan ya gama wani irin haushin kansa yake ji kamar shi wai a ce yana roƙon yarinya ƙarama kamar shi. Abin ya matuƙar ba shi haushi da kuma kunya. Ya san da gasken gaske yana buƙatar ta amma ko kaɗan bai ji ɗigon so a zuciyarsa ba. Ɗakin ya nufo domin yin sallah, a zatonsa ba ta buɗe ba amma ga mamakin shi yana murɗe ƙofar ta buɗe. Don tun lokacin da ta tashi ta yi sallah ta buɗe, don ta san babu inda zai je ya yi sallah, gudun kar laifin ya mata yawa ya sa ta buɗe mishi. Bai ko kalli gadon ba ya shige bathroom ya yi wanka tare da wankan tsarki ya ɗauro alwala. Ya fito ɗaure da towel yana goge jikinsa da ɗayan da ke hannunsa. Shiryawa ya cikin ƙananun kaya ya yi sallah. Nabiha da duk abin da yake tana kallon sa. Daidai zai fita cikin wani irin muryar kisa ta ce, "Afwan, ina kwana?" Wani irin banzan kallo ya mata tare da ficewa a ɗakin. Yana jin wani irin haushinta don ji yake kamar ya naɗa mata ɗan banzan duka. Sai da ya tabbatar duk wani abin buƙata ya sa an ajiye mata sannan ya bar gidan. Direct hospital ya nufa domin ya samu maganin matsalarsa. Sai da aka gama masa gwaje-gwaje sannan doctor ya sanar da shi cewar yana buƙatar mace a kusa da shi, in ba haka ba kuma zai haɗu da gagarumar matsala.
Don ya kai matsayin da babu maganin da zai magance matsalarsa face mace. Cike da mutuwar jiki ya bar hospital ɗin, ya sanya a ransa shi dai ba zai ƙara zuwa gare ta ba, domin tun ba a je ko'ina ba ta fara rena shi, ina ga an shiga wani mataki. Gwara duk abin da zai faru da shi ma ya faru, da wannan tunanin ya isa wajen meeting ɗinsu. Ko da ya dawo, zaune ya tadda ta a falon cikin wani irin shiga kamar dai jiya. Cikin wani irin salon tafiya mai sumar da ruhi da gangar jiki ta nufo shi. Tana faɗin, "Oyoyo my Abwan." Kasake yana kallon ta kamar hoto. Wata zuciyarsa ta ce, "Wannan yarinyar fa so take ta kashe ka tun kwananka bai ƙare ba." Wata zuciyar kuma ta ce, "Kawai malam ka amshe ta kawai. Ka sha romanta shine kawai mafita." Da sauri ya fara girgiza kai alamar a'a. Wani banzan kallo ya bi ta da shi, ya bi ta gefenta ya wuce. Ko a jikinta, don dama sa ta aka yi. Ta san dai ko ba komai ya ji wani abun a jikinsa, ko iya hakan ma ta ci riba. Dariya ta yi ta koma kan kujera ta zauna, shi ko tun da ya shiga hotonta kawai yake gani a idanunsa. Ƙoƙari yake ya goge hoton a idonsa amma ya kasa, a haka ya yi wanka ya fito. Shirya kanshi ya yi yana mamakin yadda ya yi sauri haka ido buɗe wai shi ne yake buƙatar mace a kusa da shi. Gaba ɗaya ya rasa gane kansa. Wani irin tunani ne ya zo masa a fili, kawai ya saki wani irin murmushi wanda bai taɓa yi ba domin ya gama samun nasara. Yana zaune ta shigo ɗakin, ganin ya yi shirin kwanciya kuma ga shi a kan bed ya sa ta sha jinin jikinta. Ta raƙuɓa can gefe ta kwanta, bai kula ta ba ya miƙe ya waje. Gaba ɗaya ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta rufe jikinta da blanket ta kwanta. Cikin bacci ta ji yana tashin ta yana faɗin, "Nabiha, tashi maza ki ci masoyiyarki." Bata kawo komai ba ta miƙe ta zauna tana faɗin, "Ya Taufik, me kuma masoyiyata?" Murmushi ya ce, "Kaza mana mai zafi." Saukowa ta yi da mamaki, wai yau shi ne ya siyo mata abu har yake mata murmushi. Ta sauko ta buɗe kaza da vanilla yogurt mai matuƙar sanyi. Gyara zama ta yi ta fara ci tana faɗin, "Wallahi ya Taufik, kamar ka san yunwa nake ji, na gode sosai. Allah ya ƙara girma, Rabbi ya ƙara buɗi, Allah ya tsone idon maƙiya a kanka." Karo na farko da ya ji ta burge shi tare da jin daɗin addu'arta, cikin sanyin murya ya ce, "Amin ya rabbil izzati." Daga haka ya fice falo yana jiran time ya cika. Lallai an sha jar miya an goge har ana zuba iskanci. Yanzu ke tsabar iskancinki ya kai intaha, ɗa a wajen Alhaji Ahmad ne kike faɗin bai gama kwanta miki ba. To a hirɗinki da ya kwanta miki da bai kwanta miki ba. Wannan ba sa'anki ba ne, wannan sai 'ya'yan da aka san asalinsu. Ba tsintacciya ba, ke da shi har abada. Bari na faɗa miki, dan Raudan nan, bari na faɗa miki, ɗan Rauda san nake son haɗawa da shi, don haka tun wuri ki daina maganarsa, ki nemi almajiri kamar ki. Ke almajirin ma sai na ga dama ki aure shi. Ke sai dai a haɗa ki da mahaukaci mai bin bola. Ku taru ku bi bolar tare kuma. Cikin tsawa Abba da ke tsaye tun ɗazun yana jin maganar ta ce, "Ke Balkisu, me ya haka? Dama irin abin da kike yi wa Amatullah kenan, duk da na san za ki yi fin hakan ma. Amma ban ɗauka har da irin wannan tozarcin ba. Yanzu ke in aka yi wa yaranki haka za ki ji daɗi ne? Ita ɗin kin san wace ce ita? Dan kawai kin ganta a ƙarƙashin ki? Ko ita ba 'yar kowa ba ce, ai halitta ce kamar ki, kuma duk ɗaya kuke a wajen Allah. Sai wanda ya fi tsoronsa. Wallahi na ƙara jin makamanciyar wannan a gidan nan zan baki mamaki." Daga haka ya kalli Ammi da zuwanta kenan cikin fushi ya ce, "Yanzu Fatima kina gidan nan ake wannan abin? Amma da daidai rana ɗaya baki taɓa sanar da ni ba. Me yasa haka? Ke ma wannan shine riƙon amanar ko?" Jikin Ammi a sanyaye ganin yanayin mijin nata duk sai ta ji babu daɗi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba haka ba ne abban su. Ka san halin matarka, lamarinta sai addu'a. In har na ce duk abin da ta yi zan sanar maka, to fa kullum cikin sanar maka zan kasance, don babu ranar da za ta zo ta wuce ba ta yi wani abun ba. Amma don Allah ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba." Cikin masifa Momi ta ce, "To ‘yar iya mai dogon baki, ba sai ki zo ki dake ni ba, munafuka kawai." Daga haka ta yi wucewarta ta bar su tsaye a wajen. Da sauri Ammi ta juya ta kalli inda su Zara suke, amma wayan ba sa nan.
Don tun lokacin da Abba ya fara faɗa suka bar wajen. Bisa tarbiyyar Ammi. A hankali ta kamo hannun mijin nata cikin sanyin murya ta ce, don Allah Abbansu ka yi haƙuri. Kana bin ta da addu'a har Allah ya shirye ta, domin addu'a take nema. Don wani faɗa da tashin hankali duk ba zai gyara komai ba ka ji. Murmushi ya ce, na ji matar aljanna. Allah ya miki albarka. Cikin ɗaga murya suka ji Momi da ke laɓe ta ce, mu kuma Allah ya tsine mana ko? Girgiza kai kawai suka yi suka haura sama. Nan ta ci gaba da bambami kamar ta ci kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.